Mai da cikin dawa gari baka kufai yake gari, rana haska ke gari, in ta fito awai gari, gudu sannu ci gari, sha kallo da marari. Alkhairi ake hariya, masharri ya bar gari, ka zama
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da saurare, barkanmu da wannan rana ta Asabar, 15 ga watan 5, shekara ta 2021, inda muke cikin gidan mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero domin kawo muku yadda take kasancewa a hawan Nasarawa wanda za a yi a wannan rana. Yanzu haka misalin ƙarfe 7:30 da minti 6 muna cikin wannan gida, inda a yanzu nan na gama ganin sarkin 'yan bindiga Alhaji Kabiru Hussaini tare da mutanensa yana shishshiryawa kafin fitowar mai martaba. A kowa a nan gurin yana dakon fito mai martaba sarki domin zabara a fara wannan tafiya ta hawan Nasarawa. A bisa al'ada, hawan Nasarawa hawa ne da mai martaba yakan yi shi domin ya kai ziyara gidan sarki na Nasarawa da kuma gidan gwamnati, inda su gaisa da gwamna, a haɗu da juna, a yi wa juna barka da sallah, kuma sannan aka tattauna akan al'amura na yau da kullum domin ganin inda aka tsaya da kuma inda za a ɗora. A kowane lokaci daga yanzu za mu iya ganin, za mu iya jin alamu na fitowar shi kenan ma. Ina iya jiyo muryar hasken fada wanda yake zabga kirari tun daga cikin soro, alamu na cewa mai martaba sarki ya dako. A gaba abin da nake fara gani shine zagagen sarki. Kamar yadda aka sani, kowane hakimi yana da zagagensa, amma mai martaba sarki shi kaɗai ne yake da ikon ya yi zagage guda 12. Ga su nan kana ganin su, wasu da abubuwa a nannaɗe, wani gashi nan ya riƙe tagwayen masu, wani za a gan shi da sandan sarki. Zagagen tsakiya su ne wanda suka ƙunshi kamar wannan, muna ganin mai riƙe da takalmin sarki, ga wasu nan masu butoci wanda ake kiran sintali, ga kuma 'yan kagira nan masu wannan kayan kala-kala, su ma suna ƙarƙashin sarkin dogarai 'yan kagira. Su duka aikinsu shine ba wa sarki tsaro da kuma kula da lafiyar sarki. Wannan alamu da cewa mai martaba sarki ya taka ya taho.
Gari mai galabar ga 'yan gari, mai faɗi na saddari, ga sarari na bindiri. Alkyabbar mutan gari, annuri da suriri, mai haƙuri ka ci gari, sarki na mu uban gari, jikan da.
Allah shi ƙara sarki lafiya. Allah ya ƙara sarki lafiya. Mai martaba sarki yanzu ya ɗau hanya ya fito ƙofar gida, inda yake tsayawa a ƙofar gida a bisa al'ada domin ya karɓi gaisuwa daga hakimin da suka zo. Da hakimin da yake ƙofar gida a yanzu zai zo ya gaisuwa. Ga Kacalla nan ma shi ma ya zo zai gaisuwa ga sarki cewa barka da asuba, ga na zo kuma a shirye nake domin a fara wannan tafiya.
Bakan da basan Kano ɗan baiwa, ɗan Abdalla lafiya takawa. Ɗan Abdalla san Kano takawa, abun bugun gaban Kano ko da Kanawa.
Alhamdulillah, yanzu haka muna ƙofar gidan mai martaba sarki Nasarawa, inda muke ganin shigowar rumbar masu ta mai martaba sarki. Wannan su ne 'yan baka. 'Yan baka suna cikin masu kare ba sarki, ko in ce masu ba wa sarki tsaro, ƙarƙashin jagoransu Alhaji Ɗahiru Labaran, sai kuma rumfan basu ga ta nan, duk da su ma dai ga zagage da muke magana da akan su ɗazu a can a tsakiya, ga kuma sarkin dogarai nan shi ma daga nan gefe suna shigewa, ga kuma liman mai martaba sarki da ina iya hangowa. Wannan abin da muke nuna shine mai martaba sarki ya zo gidansa da Nasarawa. A wannan gida na Nasarawa mai martaba sarki zai gyara. A gidan Nasarawa a nan ne mai martaba sarki zai sauka na wasu 'yan mintuna. Kuma a cikin wannan gida dama akwai kabarin Sarkin Kano Alhaji, Sarkin Kano Abbas, Sarkin Kano Muhammadu Inuwa, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi da kuma Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero.
Zai je kabarin wannan sarakuna, zai yi addu'a, zai nemi musu gafara. Kuma daga nan ne zai sake hawa sai a je gidan gwamnati. So wannan shine abin da zai yi a cikin gidan Nasarawa, kuma Allah ƙara sarki lafiya.
Ɗan Abdalla san Kano takawa, abun bugun gaban Kano da Kanawa, marmara ƙashin ƙasa ɗan baiwa, bango ne majingina gumbawa, matokara ta masu san tasawa, jeji ka fice gaban shingewa, hadari sa gaban ka ba a hanawa, madubin sarakuna na arewa.
Nan shine cikin gidan Nasarawa, inda ga dawakai nan, ga taguwa nan an sassauke su, suna hutawa na wasu 'yan mintuna, inda daga nan kuma za a zabura sai a shiga gidan gwamnati.
Sha kallo da armashin dubawa, mai kallon ka ba shi nuna gazawa, dan bayan rafa hari ga Kanawa. Bakan da basan Kano dan baiwa, dan Abdalla lafiya.
Alhamdulillah, yanzu ga mu a gidan gwamnati cikin ɗakin taro na Africa House, muna dakon isowar mai martaba sarki da kuma mai girma gwamna, inda a wannan gurin za a zazzauna da sauran hakimai, za a karɓi gaisuwa. Bayan hakimai sun gama yin gaisuwa kuma wazirin Kano zai buɗe taro da addu'a. Daga nan mai martaba sarki zai jawabi, sai mai girma gwamna ya yi jawabi, shikenan kuma sai mai martaba sarki ya ƙara hawa. A yanzu haka akwai manyan kwamishinoni, akwai jakadun ƙasashen waje da kuma sanatoci a wannan guri. Ga ɗaukawar 'yan jarida nan, alamu na cewa mai martaba sarki da mai girma gwamna suna shigowa wannan guri, kuma suna shigowa ba ɓata lokaci za a fara abin da ya tara mu. Allah ya ƙara sarki lafiya. Ina iya hango Isa Pilot, don haka tabbas sarki ga mai girma gwamna da mai martaba sarki, shikenan an gama. Ga sarkin dogarai nan, ga shamakin Kano nan, ga ɗan Rimi nan, ina iya hangowa sun dako bayan sarki sun shigo. Allah shi taimaki sarki.
Ko taron sarakuna a da saraki, in ka fito cikin su ba cika baki, komawa suke kamar 'yan tsaki, daga tai suke in faga a takawa. Bakan da basan Kano dan baiwa, dan Abdalla lafiya.
To da Allah 'yan jaridu sai a koma gefe da gefe.
Lafiya alher. Gyara kimtsa alher. Ga sha ka ɗan kade.
Gaisuwa ɗaya bayan ɗaya.
Ga sha ka ɗan kade. A gaishe.
Kamar yadda kuke iya ji, kuke iya gani.
Gyara kimtsa alher.
Ɗan kadan Kano ne
Ga sha ka ɗan Amar.
Ga kuma ɗan Amar
Ga sha ka ɗan Amar. Ga sha ka ɗan Amar. Amin ɗan Amar. Ga sha ka sarkin Fulanin Ja'idinawa. Ga sha ka sarkin Fulani. Ga sha ka Dokaji. A gaishe. Amin Matawalle. Amin Matawalle. Ga sha ka Matawallen Kano. Ga sha ka Matawalle. Amin Marafa. Ga sha ka Marafa. Ga sha ka Marafa. Rangwame. Ga sha ka Marafa. Bismillah. Ga sha ka sarkin dawakin tsakar gida. Ga sha ka sarkin dawakin tsakar gida. A gaishe. Ga sha ka Majin Kano. Ga sha ka Majin Kano. A gaishe. Ga sha ka Talba. Ga sha ka Talba. A gaishe.
Da zarar masu girma hakimai sun gama wannan gaisuwa ga mai martaba sarki, za a buɗe taro da addu'a, inda bisa al'ada Wazirin Kano ne ke yin addu'a. Idan baya nan kuma Walin Kano ne zai yi.
A gaishe. Amin. Gaishe ka Ɗan Maliki. Gaishe ka Ɗan Maliki. A gaishe. A gaishe. Gaishe ka Ɗan Masani. Gaishe ka Ɗan Masani. A gaishe. A gaishe. Gaishe ka ajiya. Gaishe ka ajiyan Kano. A gaishe. Gaishe ka 'Yan Ɗakan Kano. Gaishe ka 'Yan Ɗakan Kano. A gaishe. Gaishe ka Fagacin Kano. Gaishe ka Fagacin Kano. A gaishe. Lafiya alher. Gaishe ka Wakilin Madakin Kano. Gaishe ka Wakilin Madakin Kano. A gaishe. Gaishe ka Wakilin Wali. Gaishe ka Wakilin Wali. Gaishe ka Kacalla. Gaishe ka Kacalla. A gaishe. Gyara kimtsa alher. Gaishe ka Sarkin Shanu. Gaishe ka Sarkin Shanu. Gaishe ka Sarkin Shanu. Amin Sarkin Shanu. Gyara kimtsa alher. Gyara kimtsa alher. Gaishe ka Ɗan Isan Kano. Gaishe ka Ɗan Isan Kano. A gaishe. Gyara kimtsi da kyau. Gaishe ka Ɗan Lawan. Gaishe ka Ɗan Lawan. A gaishe. Gaishe ka Ɗan Maje. Gaishe ka Ɗan Maje. A gaishe. Gaishe ka Ɗan Madamin Kano. Gaishe ka Ɗan Madamin Kano. A gaishe. Gaishe ka Yariman Kano. Gaishe ka Yarima. A gaishe. Gaishe ka Zanna. Gaishe ka Zanna. A gaishe. Ɗan Gombe, hattara dai. Gaishe ka Wakilin Ɗan Makoyo. Gaishe ka Wakilin Dallatu. Bismillah.
Alhaji Abdullahi Abbas, mai girma sanata mai wakiltar Kano ta Arewa, Sanata Barau I. Jibrin, masu girma kwamishinoni da masu ba gwamna shawara da suke wannan wuri, masu girma 'yan majalisar tarayya da suke wannan wuri, masu girma dattijan jam'iyyar APC da suke wannan wuri, musamman Alhaji Nasiru Aliko Koki, Alhaji Aminu Abubakar Dabo, Alhaji Bala Muhammad Gwagwarwa, wanda a yanzu shine shugaban hukumar gudanarwa ta inganta kogin Benue, sauran dattijai da suke wannan wuri, shugabar ma'aikata ta jihar Kano, Hajiya Binta Lawal Ahmad, manyan sakatarori da shugabannin hukumomin gwamnati da suke wannan wuri, masu girma jakadan ƙasar Pakistan a nan Kano, Alhaji Ahmad Ibrahim Yakasai, da jakadan ƙasar Jamhuriyar Benin, Alhaji Mutari Ali Daura, sauran manyan mutane da suke wannan wuri, shugabannin hukumomin gwamnati, shugabannin ƙananan hukumomi, sauran jama'a da 'yan jarida, assalamu alaikum. Kamar yadda aka saba, kafin a buɗe taro da addu'a, zan gayyaci Sheikh Ahmad Suleiman Ibrahim ya karanta mana abin da ya sawwaka daga Alƙur'ani mai tsarki. Malam Ibrahim Ahmad Suleiman, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض.
Alhamdulillahi, yanzu kuma a daidai wannan gaba zan nemi alfarmar mai martaba domin a gayyaci Wazirin Kano, mai girma Wazirin Kano, a yi addu'a. Allah ya taimaki sarki.
صلوا على النبي الكريم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Mai girma gwamna, a daidai wannan gaba nake farin cikin neman alfarmar mai martaba Sarkin Kano kuma shugaban majalisar sarakuna ta jihar Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, domin a yi jawabi ga al'umma. Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma gwamnan jihar Kano, mai girma mataimakin gwamna jihar Kano, 'yan majalisar dattijai da wakilai na tarayya, 'yan majalisar jiha, na zartarwa da na dokoki, sauran manyan mutane wanda lokaci ba zai bani na kira su ɗaya bayan ɗaya ba, amma ababen girmamawa a gare ni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincinsa su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna masu ƙara godiya ga Ubangiji da ya nuna mana wannan rana kamar yadda al'ada ta gudana, da muka kawo ziyara ga mazaunin gwamnati don taya mai girma gwamna da gwamnatinsa murnar zagayowar Idil Fitri, wato ƙaramar sallah, kamar yadda magabatanmu kan yi. Mun zo wannan gida mai albarka a matsayinmu na hakimai ko na hakimi, kuma masu rakiyar magabatanmu a shekaru 30 baya da suka shuɗe. A yau, cikin nufin Ubangiji, mun kawo wannan ziyara ne a matsayin halifa na magabatanmu. Muna godewa Ubangiji da wannan ni'ima da ya mana. Muna kuma yin addu'ar Allah ya kyautata makwancin dukkan magabatanmu da suka gabata. Haka kuma muna masu godewa gwamna da gwamnatinsa bisa wannan gado da suka tabbatar mana bisa shawarar masu zaɓen sarki, da addu'ar Allah ya ba mu ikon hidimtawa al'umma bisa adalci da kuma biyayya ga shugabancin gwamnati. Muna tabbatarwa da gwamna da haɗin kanmu da goyon bayanmu da taimakawa a dukkan lokuta da kuma ba da shawarwari mafi dacewa a kodayaushe. Muna gode wa dukkan al'umma, musamman malamanmu da limamanmu da 'yan kasuwarmu da kuma dukkan al'ummar wannan jiha tamu, bisa gudunmawar da suka ba mu da jiharmu a tsawon shekara ɗaya da muka yi a gadon mulki. Muna fata malamanmu ba za su gajiya ba wajen gudanar da addu'o'i a kodayaushe don samun lafiya da zaman lafiya a wannan jiha tamu da ƙasa baki ɗaya. Haka kuma muna yi wa 'yan kasuwarmu da attajiranmu nasihar tsoron Allah a dukkan al'amuranmu, musamman wajen taimakawa masu rauni a cikinmu a harkar cinikayya da rayuwa baki ɗaya. Muna kira ga dukkan al'umma su zama masu biyayya ga shugabanni da kuma kiyaye dokokin hukuma. Muna gode wa gwamna da gwamnatinsa bisa ayyuka da ake gudanarwa da ci gaban al'umma da jiharmu, musamman a sashen ilimi, kiwon lafiya, gine-gine na raya ƙasa Da sauran ɓangarori daban-daban. Haka kuma muna godiya ta musamman bisa matakan tsaro da gwamnati ke tabbatarwa, wanda cikin rahamar Ubangiji al'ummar wannan jiha ke walwala, wanda har ya kai ga gudanar da wannan biki na sallah. Allah ya ci gaba da tsare imaninmu da dukiyarmu da lafiyarmu. Muna godewa majalisar dokokinmu bisa dokoki da suke bujirowa da su don ci gaban jiharmu, da fatan Allah ya ci gaba da datar da mu. Allah ya mana jagora, ya ci gaba da ba mu ikon gabatar da ayyukan hidimtawa al'umma ba tare da gajiyawa ba. Abinda ba za mu iya ba, Ubangiji ya iya mana. Muna addu'ar Allah ya maimaita mana, ya sa mu ga bukukuwan sallah lafiya, mu gama lafiya. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Malumanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Idan wa'adinmu ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum.
Jawabin Mai Martaba Sarkin Kano kuma shugaban majalisar sarakuna ta jihar Kano aka saurara, wanda daga shi ne kuma za mu saurari jawabin mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR, Khadimul Islam. Mai girma gwamna.
To, a zauna, a zauna. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gwamnan jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Mai martaba sarki, Sarkin Kano, kuma shugaban hukumar sarakuna ta jihar Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero. Allah ya ji kan marigayi Sarkin Kano, Alhaji Ado Bayero. Masu girma 'yan majalisar sarki, kwamishinoni da masu ba gwamna shawara, 'yan majalisar dattijai da tarayya, 'yan majalisar jiha, jami'an tsaro, shugabanninsu wanda muke tare da su a nan, sarakunan ƙabilu daban-daban da muke tare da su a jihar Kano, consul-consul na ƙasashe daban-daban da muke tare da su a jihar Kano, da sauran al'ummar jihar Kano wanda suke a nan da kuma wanda suke a gidajensu, da 'yan jarida da kowa da kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai martaba sarki, muna yi maka barka da zuwa. Muna yi maka maraba da marhabin, ko muna yi maka jabbama. Mai martaba sarki, Allah yawtu yonki maaɗa. Allah ɓeydane risku. Allah ɓeydane imani. Allah hokke aljanna. Babu shakka, mai martaba sarki, wannan tarihi ya zo a daidai. Mai martaba sarki, muna godiya. Allah ya ja zamaninka. Allah kuma ya ƙara maka imani. Allah ya ƙara maka hikima da dabara da ilimi da haƙuri.
Jama'a, assalamu alaikum.
Baba Ganduje da Gawuna.
Su ne a gidan sama.
Masu son su halaka su yanzu su ne wanwar ƙasa.
Ganduje da Gawuna.
Su ne a gidan sama.
Masu son su halaka su yanzu su ne wannan ƙasa.
Gyara kimtsi da kyau salam. Gyara daidai alher.
Kamar yadda kuke gani a yanzu haka, bayan gama jawabin mai girma gwamna, aka yi umarni kuma duka 'yan jaridu kowa ya kashe kyamarori, saboda mai girma gwamna da mai martaba sarki za su ɗan taɓa su ɗan lashe, kuma dole aka yi umarni kowa ya kashe kyamararsa. Bayan ɗan taɓawa da aka yi kuma aka gabatar da addu'ar rufe taro. To yanzu haka hakimai ne suke yin gaisuwa ta bankwana. Kaga mai girma Walin Kano, kai, Allah ƙara lafiya. Hakimai ne suke yin bankwana, suke yin gaisuwa ta bankwana, kamar yadda a ɗazu kuna gani, duk wanda ya shigo ya gaisuwa sai ya samu waje ya zauna. Yanzu kuma duk wanda ya taso ya gaisuwa kuma sai ya fita. So daga nan ne kuma za mu fita waje mu kawo muku abin da zai faru, mu ga yadda ta kaya.
Gyara kimtsi da kyau. Ga shaka sarkin dawakin tsakar gida.
Ɗaya bayan ɗaya gashi nan. Sarkin dawakin tsakar gida ne yake gaisuwa yanzu.
Tsakar gida A gaishe. Gyara kimtsi da kyau salam. Ga shaka sarkin shanu. Ga shaka sarkin shanu. Amin sarkin shanu. Gyara kimtsi da kyau salam. Ga shaka Tafidan Kano. Ga shaka Tafidan Kano. A gaishe. Gyara daidai alher zaki. Gyara kimtsi da kyau salam. Ga shaka ɗan Isa. Amin ɗan Isa. Ga shaka ɗan Isa. A gaishe. Gyara kimtsi da kyau salam. Ga shaka ɗan Lawan. Ga shaka ɗan Lawan ɗin Kano. A gaishe. Gyara kimtsi da kyau alher. Ga shaka magajin garin Kano. Ga shaka magajin garin Kano. A gaishe. Gyara kimtsi da kyau amin. Amin ɗan Maje. Ga shaka ɗan Majen Kano. Ga shaka ɗan Maje. A gaishe. Gyara kimtsi da kyau, kai ka wuce mana. Gyara kimtsi, ga shaka ɗan Kade. Ga shaka ɗan Kade. A gaishe. Amin ɗan Amar. Ga shaka ɗan Amar ɗin Kano. Ga shaka ɗan Amar. Amin ɗan Amar. A gaishe. Ga shaka sarkin Fulanin Ja'idinawa. Ga shaka sarkin Fulanin Ja'idinawa. Kai, kai, ku matsa mana dala, ku matsa. Gyara kimtsi alher. Ku matsa baya. Amin. Ga shaka Dokajin Kano. Ga shaka Dokaji. Amin Dokaji. A gaishe. Bismillah Matawalle. Ga shaka Matawallen Kano. Ga shaka Matawalle. Amin. Ga shaka sarkin fadar Kano. Ga shaka sarkin fada. Amin sarkin fada. Gyara kimtsi da kyau salam. Ga shaka Marafan Kano. Ga shaka Marafan Kano. A gaishe. Gyara kimtsi da kyau salam.
A yanzu haka mai martaba sarki yana fitowa daga cikin ɗakin taro na Africa House. Abin da zai faru yanzu shine mai martaba sarki zai hau kan dokinsa, sannan kuma dukkanin hakimai da mai martaba sarki za su wuce ta ƙofar ɗakin taro na Africa House, a inda mai girma gwamna yake zaune yake ganin wucewa da kuma irin tsarin hawan da aka yi da yadda aka shirya hawan sallah. Ana bi ta ƙofar Africa House ne ta gaban mai girma gwamna domin a burge shi, shi ma a nuna masa irin hawan sallah da ake. Yanzu haka na ga an kawo takalmi, mai martaba sarki ya saka, kuma yanzu a gaban ku zai taka ya hau kan doki.
Ayyuka na khaira dukka ya karaɗe birnin Dabo lafiya a ɗaukawa. Bakan Dabo san Kano ɗan baiwa, ɗan Abdallah lafiya.
Mai martaba sarki ya hau, kuma yanzu za mu je ƙofar Africa House ɗin mu ga wucewar mai martaba sarki da shi da tawagarsa.
Ɗan Bayero kai daban a saraki.
Dubi shigar kana saka amani shauƙi.
Alhamdulillahi, yanzu gashi na jiyo kakaki, ga kakakin nan ma ina kallo, ga taguwa nan ta wuce, wanda ta ce rumfan masu. Yauwa, nan duka tawagar gaban sarki ne. Idan kuma guri ya cushe, shamaki shi zai zo ya kokori kowa, ya gyara hanya, ya buɗa. Kuma ina iya hango shi ma gashi akan doki, saboda baya so kuma ya cushe. In ya tabbatar guri ya yi tsaf, ba wani matsala, shi zai je ya gaya wa sarki cewa guri ya shirya, an gyara hanya, za ka iya tahowa yanzu, ranka ya daɗe. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya.
Sarki mai hawa na ban mamaki, al'amarin kakwai abin mamaki, mai ɗebe Hassan Kano da Kanawa.
Yanzu mai girma gwamna da sauran jama'a sa duk sun miƙe tsaye domin girmamawa ga mai martaba sarki. Ga cabinet mai girma gwamna duk sun tashi tsaye, kuma mai martaba sarki ya tsaya ya gaisuwa ga mai girma gwamna, yanzu haka ya wuce.
Na gazatar da mai sarautar baiwa mai mulki.
Yanzu a fara zagayen hawan Nasarawa, inda mai martaba sarki zai fito yanzu ya hau kan titin jiha, wato State Road, zai je wajen jikin Technical, ya hau kan titin Obasanjo ta ƙofar Jifatu Departmental Store. Daga nan kuma zai bi ta Ibrahim Taiwo Road, sai bulla El Duniya. A El Duniya a nan dukkanin manyan ƙabilun jihar Kano tsaya su gaisuwa, inda a gurin akwai sarkin Yarabawa, akwai sarkin Igbo, akwai sarkin Edo, akwai sarkin Babur, akwai sarkin wato biyu kenan, da dai sauran manyan manyan ƙabilu da suke wannan jiha. Za a tsaya su gaisuwa ga mai martaba sarki. Daga nan sarki bayan El Duniya zai miƙe har zuwa masallacin Fage. Daga nan zai bi ta ƙasan gada ya ɓullo ta round ɗin Triumph, sai bi ta cikin Fage ta nan round ɗin ta wajen Wafa. In ya shiga ta cikin Fage, zai bi ta ƙofar gidan Sanda Mai Barewa, ta ƙofar gidan Haruna Kasim, har ya ɓullo zuwa dandalin Fage. Daga nan kuma sai a bi ta ofishin wakilin Fage, ya biyo ta Plaza, sai a ɓullo masallacin Idi, sai kuma a zo ƙofar mata inda muke tsaye a yanzu. Ta nan gurin mai martaba sarki zai zo ya wuce da shi da sauran hakimai. A nan ne kuma za mu kawo muku wucewar kowa da kowa. Duk wanda ya hawan sallah a bana, insha Allah za mu ga wucewarsa yanzu, kuma za mu gaya muku cewa shi ne yake wucewa. Abin da nake iya gani yanzu shine motoci na jami'an tsaro, wanda su ne a farko a wannan tafiya, suna gyara hanya su tabbatar jama'a ba su cuso sun zo kan titi sun yi cirko-cirko ba.